To fa ana wata sai ga wata, yanzu yanzu an tsinci gawan Hamdiyya Sidi Sharifai a dajin Zamfara. Idan ba ku manta ba, jiya dai aka wayi gari lallai an sace Hamdiyya Sidi Sharifai, inda aka neme ta ƙasa da sama aka rasa. Kuma wannan rikici, abin da ya faru da Hamdiyya Sidi Sharifai shine rikici ne ya ɓarke tsakaninta da gwamnan Sokoto. Kuma wannan rikici ya kai kimanin shekara ɗaya da rabi zuwa yanzu, wanda tun daga wancan lokacin zuwa yau lalle wannan rikici bai mutu ba, wanda ana tunanin lalle a yau ne, jiya ne za su yi zaman kotu. To amma kuma a jiyan lalle sai aka wayi gari an sace wannan budurwa, inda aka neme ta ƙasa ko sama an rasa. To dama babban lauya ya fito Abba Hikima Fagge ya ce lalle wannan yarinyan ko gawanta suka gani ko kuma a tsince ta ne a mawuyacin hali, to lalle fa za su ɗauki mummunan mataki akan gwamnan Sokoto. To ganin ana ta irin wannan surukatai, dalilin da yasa suka fito da gawan yarinyar nan suka jefar. To amma bayan sun jefar da ita a matsayin cewar lalle ta riga ta mutu, to ashe fa yarinyar daga baya kuma sai Allah ya sa sai ta farfaɗo, inda wasu bayan Allah suka ganta a cikin daji sai suka ɗauke ta ranga-ranga inda aka nufi ita asibiti. To bayan an je an fara mata allurai da sauran gwaje-gwaje, daga nan sai ta farfaɗo inda ta fara bayanin irin abubuwan da ta gama da shi. Lalle bayan ta fito gida ta je za ta yi cefane, inda ta hau mashin kenan sai wasu ma'aikata suka tare ta, inda suka fara bincikar da ita da ɗan acaɓa. To daga nan ne suka ce lalle sun kama ta da wani laifi, inda suka tafi da ita. Ta ce kuma daga nan suka busa mata wani abu wanda bata san halin da take ciki ba. Ita dai kawai ta waye gari ne ta ganta a hannun asibiti kawai kwance ranga-ranga, bata sanya aka ta zo wannan guri ba. Ita dai abin da ta iya sani kenan. To amma dai yanzu likitoci suna nan suna ci gaba da kulawa da ita domin a samu in ta farfaɗo ta yi cikakken bayani wanda za a fahimci shin menene ya same ta. Inda a yanzu dai haka a cikin maganganun ta fara faɗa, baccin ta fara samun sauƙi a asibiti, lalle ta ce eh lalle an yi mata allura a jikinta, wanda kuma wannan allura mutane da dama suna ganin cewa lalle allura ce ta guba aka yi mata, domin kun san akwai allura da za a yi wa mutum wanda idan aka yi mutum shi lalle zai iya kimanin shekaru da dama kafin ya rasa rayuwarsa. A hankali a hankali wannan guba ta dinga cin jikinsa, a ƙarshe sai ya faɗi ya mutu. To ana zargin lalle ita wannan Hamdiyya Sidi Sharifai lalle ana tunanin ita ne gwamnan Sokoto sa aka yi mata, wanda cewar ko da an je dai kotun nan bai samu nasara a kanta ba, to lalle a ƙarshe ko da an ƙare ta a hankali a hankali wannan guba za ta dinga jin jikinta, a ƙarshe har ta rasa rayuwarta. Domin idan ba ku manta ba, babban malamin addini Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ana zargin irin wannan allura aka yi mishi, domin akwai lokacin da ya rigima da gwamnan Bauchi. A wancan lokaci har gwamnan Bauchi ya ce lalle duk inda yake ya ba 'yan sanda da sojoji da duk wani jami'in tsaro a kamo shi cikin awa 24. To amma Allah bai ba su nasarar sa'ar kama shi ba, tunda dama kafin haka ta faru an taɓa kai shi gidan yari inda aka tsare shi, kuma duk abin da yasa aka kama shi inda dan ya ce iyaka na abudu ne iyaka na ino, kamar yadda ake faɗa. To amma kuma daga baya baccin shi ma ana tunanin an zuba mishi guba irin wannan, haka sai ya zo ya kama ciwo, inda har ƙasar waje ya je neman asibiti, har ƙasar waje ya je a asibiti can ana duba lafiyarsa. To a ƙarshe dai a ƙasashen wajen ya rasu, inda aka ɗauko gawar shi aka dawo da shi gida. To mutane da dama lalle kowa ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa, wanda ana ganin cewa lalle shi ma irin wannan ibtila'in ne ya gamu da shi, dalilin da yasa ya rasa rayuwarsa kenan. To don haka yanzu ƙasar nan kaga sai a hankali kenan, faɗar gaskiya ya zama tashin hankali. Ita ma wannan yarinya sanadiyar faɗar gaskiya ne ya ja mata wannan halin da take ciki. A ce wai gwamna mai zaman kansa guda a ce wai ya tsaya yana shari'a da ƙaramar yarinya wadda kwata-kwata bata wuce ta ajiye kanyarsa ba, wanda da dama wannan sa ganin lalle wannan gwamnan yau idan da zai hau shugaban ƙasa a ƙasar nan, to lalle al'umma ba za su ji daɗinsa ba, kuma bai taɓa bari mutum ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa ba, domin kun san ko a dokar ƙasa cewar an baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, babu wanda ya hana ka. To amma shi wannan gwamnan yanda nuna yanzu gaskiya ba zai bari mutum ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa ba. Idan kuma haka kuskura ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, to lalle kun ga irin matakin da zai ɗauka a kanka na wanda zai sa a wulaƙanta ka, domin shi kwata-kwata bai ganin darajar ɗan adam, kamar yadda kuka ga Bello Turji bai san darajar mutane ba. Haka kawai baka yi laifin komai ba zai iya kama kai kanka ya kai ka daji tsare ka, ya ce a bashi miliyan 10 ko miliyan 20. Idan kuma ba a bayar ba ya sa bindiga ya harbe ka. Idan ya ga dama kuma ko da an ɗauki wannan kuɗi da yake buƙata an ba da, shi ma zai sa ya harbe ka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ok, daga farko dai nan wani kauye na Mafara. Wanda aka ce Makwarar Kalgo. Nan aka cince ta, akwai wani manomi yana sassabe gonar shi, sai ya cinka ta ta taso ba dan kwali ba takalmi. Tana gudu.
Sai ya ma dibi irin bandits nan da suko mutanen da suka kamawa. To sai Allah ya sa sai da ya mata hannu sai ta tsaya. To akwai wani yayan shi wanda dan bijilantin ne, sai ya mashi waya da yake kusa da gari ne. Da ya mashi waya sai ya taso da mashin nasu na bijilantin, sai ya taho. Ya taho sai ya ɗauke ta sama mashin ya je can kuna karbo da ita. Ya sa mai hijab da takalmi sai aka sanya mata. To sai ya bugo bijilantin nan Bakura, sai suka ce ya zo da ita. Ya zo da ita nan inda bijilantin ɗin suka ga yanayinta cikin mati ta taka, saboda lokacin da suka kama suka kai ta daji sai mata wata allura, to ba san ko ce allura ta ba. To sai suka ce to bari su azama su kai ta asibiti. To suka kai ta asibiti, gaskiya don matakin da aka ɗauka an ɗauka, an yi mata allurai da sauran ruwa da komi da komi, aka kira hukumar 'yan sanda suka zo suka amshi ainihin kes ɗin. Su kuma 'yan bijilantin sai suka ɗaya su. A taƙaice dai ko da aka yi mangariba dai yarinya ta riga ta ji sauƙi, hankalinta ya dawo nata, ana mata tambayoyi, tana faɗin duk abin da ya kamata da abin da an kai mata da kuma lokacin da aka kama ta, tana faɗin duk irin abubuwan da za a gane haka. To yanzu dai abin da a nan tana asibiti ko da aka yi mangariba, amma su jami'an asibitin tun da sun ga ana Safa da Marwa, ko wace hukuma zuwa ta kai, ko wace hukuma zuwa ta kai, sai suka ce masu jami'an sanda Allah su ɗauke ta su ta can division ɗin su aji, gobe da sahi duk abin da ya kamata su yi da ita sai su yi da ita. To ni dai na baro asibitin ban sani ba an ɗauke ta an tafi da ita asibitin, wai an kai ta division ɗin, ban sani ba tana na asibiti, wallahi ban sani ba, amma dai tana cikin ƙoshin lafiya gaskiya.
E, ko da an ka kawo ta a asibitin, kun ga alamar wani rauni a jikinta ko kuma alamar wani bugu da an ka mata?
Ba ta da bugun komi kuma ba ta da raunin komi. Hannun cikin rigarta, cikin dogon riga ta gari ta haka. Sai aka yanka hannunta na rigar dama, sai aka yi mata allura ga ainihin jijiyar ga hannunta ta cikin dajin. Ta ce to ita ba ta san ko wace irin allura ba da aka yi mata, ta ga cewa kan tana ciwo, sai hankalinta ya dauku. Su kuma suka ɗauke ta daga baya ko da ta farka sai ta ga ba ta gane su ba. Dan su abin suka dibi kila allura sun kai mata kila ta mutu. To sai Allah ya sa bata mutu ba, sai ta baro dajin ta nufato gari, bata ma san gari ba ne, amma dai sai ta nufato, Allah ya kawo ta kusa ga garin.
A kai ina hasashen kana cikin waɗanda kun ka ganta da idon ku ko?
Eh, gaskiya ni ma na aza ta ga wani caya na kai ta bisa gado a asibiti.
To daga cikin abubuwan da ta faɗi muku wanda sun ka faru da cikin ta labarta muku kila wasu waɗanda sun ka ɗauke ta ko kuma ina sun haka ta ko kuma wata magana sun ka faɗi mata?
Gaskiya ga bayanin da ta yi mana cewa ta zo ce wane ne, ta zo ce wane da ita da dan kabu kabu. Ta yi ce wannan ta hau mashin suna cikin tafiya a kan hanya, sai ta ga yan sanda guda biyu haka a tsaye, sai suka yi mata hannu. Sun ka dan kabu kabun hannu sai ya tsaya. Yana tsayawa sai suka ce ta sauko, sai ta sauko. To dama akwai wani na san mentor na ko a suke tare da shi nan, sai suka ce da shi da ita a caji su mara gaskiya ne. To sun rinka sacin ɗinta, sai suka ɗauki wani abu daga cikin nasan ƙwaya ce daga ce mita, sai suka sa cikin wannan wallet ɗinta. Sai suka ce mata bai wannan, sai ta ce ta san ko me ne. To ana da cikin wannan magana kawai akwai na san wani abu da suka shaka mata ko a iyaka sai ta ga hankalin ta ya kawo. To da bakin nan kawai iyaka sai bata san ma inda take ba. Su jami'an tsaro sun taya su, su kuma waɗanda wanda aka sa aikin sun riga sun cira da ita.
Kenan dai ana zargi ne aka cewa da an dai kansu da kalan kayan jami'an tsaro. Amma
ba ta faɗa na ba zargi na aka ba, ta faɗa da bakinta. Ita ta faɗa da bakinta haka.
To
idan hankalinta ya dawo lokacin da an kai mata annorai, hankalinta ya dawo, ta ba da wanga bayanin ba ma tambayar ta kai, kuma jami'an tsaro ma ta ba labarin.
To ta haɗi maku a kila ko da ta farko ya ta ga kanta?
Eh, to gaskiya bata faɗa mana ba. Gaskiya iyaka dai ta ce wani ta farko sai ta ga ina take, sama ƙasa take, bata sani ba. Iyaka dai sai ta ɗebi daji ta nufato kawai. Allah ya sa ko ta ɗebo dajin ta taho, Allah ya sa kusan gari na. Wannan manomin ta asko shi ne ko ba bayani ba komai, shi ke hankalin sa ya tashi, sai dai wata hannu Allah ya sa ta tsaya. Bakin na aka ɗauko ta.
Ya yanayin suturar ta ga kun ka ganta a yau?
A sutura ta lahiya da take na hada ma wannan hannun nata dai an ka yanka. An kai batun koshi yanka har sun kai babu inda za su yi mata allura ne saboda rigar ta da matsatsa ce. Sai suka yanka hannunta da dama tun daga warcen ta har ga damcen ta. Sai suka yanke rigar, sai suka jawo hannun sun kai mata allura, dan ta gwada mana inda an kai mata allura. Sai dai allura ba san ko ce ita ba.
To ku a matsayin ku na jami'an kiwon lafiya, akwai wani kila yunkuri da kun kai na auna kila jinin ta ko kila bai gurɓata da ta guba baka?
To wallahi ba sani ba ni dai.
Ni ce ganin cewa ana samun irin mutane da ke cikin irin wannan yanayi, ita kun kai gane cewa Hamdiya Sidi Sharif ce?
Wai ta aka gano ita ce?
Eh.
To ka san abu ce wanda ba a yi shi ɓoye ba, an riga an yaɗa hotunan ta a social media kuma an sanar kowa na gani. So lokacin da aka zo aka kawo ta, ko da aka kawo ta mutane suna riƙe da wayoyi suna karanta, ana duba an ga hotunta a media, an ga hotunta a zahiri. So shine aka yi diba aka ce ana da ita, bayan kuma ta warwado ta gano inda take kuma ta faɗi cewa ita sunanta Ahmadiyya kuma ga abubuwan da ke faruwa. So ita ce ta ba da history din cewa lokacin da suka tashi police suka tare su, bayan ta gama cewa ne suka tare ta, sun tare dan kabu kabu suka ce mashi su tsaya, suna riƙe da wani mashayi nan, suka ce za su yi sacin din su, suka jefa mata wani abu da kulle a cikata, suna tambayar ta ce to ita bata san me ba tunda suna saka shi. So ciki ana cikin wannan dumin kawai sai suka buga mata kyalle a fuskarta kawai, daga nan ta ce sai ta kama ganin ana juyi kawai, daga nan bata san inda take ba.